بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن. قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 21 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imran, aya kuwa ta 153. Bayan nan, wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Shafi? 391, na'am. Na manta. Eh? Oh, to na haɗun nan ko? Na'am. Me ka samu? Eh? Yawwa, ba bil arabi ba. Dama mun tafi wani jayar da haka. Kun gan shi kun tuno? Nusirtu a naharu bil arabi ce kai bil ru'ubi ne. Saboda kana nan kaga ana iya gyara, saboda gyara hadisi mai matsala ne. Yar ƙaramar hadda. Ru'ubi. Kowa ya gyara Wa zan fara ba. Waye? Hmm? To, ya aka yi mai? Ai ba a fara ba. 390? A an fara. Na'am. Mhm. Hmm? Wa'amu to Badar tihalihim min uhudin alal audi. To me ba kuwa ciki? Amu sun makance. Wannan Allah na wa azamu ne. Ba shine yankewa ba. Min alhimmati ai. To me gaba? Wasta isa shine tumbuke. Tumbukewa ɗan ake abu daga ƙasa. Suna son su kashe musulmai gaba ɗaya. In aka kashe annabi an kashe komai. Na'am, nan haka. 150? 150? Da biyu da ka dinga yin abin nan daga da 152 layi nawa ko naka ba irin namu ne ba. To faɗo magana. Ma tuhibbuna, to na gan shi me gaba kenan. Eh? Eh, minan nasr. Shi kenan. Nan abin da aka gaba na hau ne ya ce wa jawabu idza. Ina idza ne mo idza a baya. Eh? Eh? Hatta idza, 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 hatta idza. To kaga idza din ai kaga dalla alaihi ma qablahu. Wa jawabu idza ba abin da ke kafin idza din amsan take. Ai mana'akum nasaru, ya hana muku nasara idza to me yake idza fashaltu. Kaga Allah ya hana nasara. Shikenan. Hmm? Bai fito ba kuma. Subhanallah, to dawo baya gaba ɗaya. Aka ce wa asaitu. Ai amru ba amrin lam annabi ba. Fataraktumul markaza li talabil ganimati. Min ba'di ma arakum, bayan Allah ta'ala ya riga ya nuna muku ma tuhibbuna. Kaga me ya faru? Dalilin da ya faru ainihin daga wannan tun daga can idza fashiltum wa tanazatum fil amri. Ai kaga kafin sa Allah kafin sa za kaddara ko ka rasa nasara. Allah ya kore nasaran bayan lokacin da kuka yi saɓani. Kaga ce laqad me yake sadaqakumullahu wa'adahu id tahsunahu bi idnihi hatta idza fashiltum. To kaga kenan da kafin fa kafin nan Allah ya baku nasara, amma abin da ya ɓata nasara ku fashalu ku. Shikenan ku yawwa wannan idan nahu ne sharadi ne. Wa alaikum assalam. Ɗari? Na'am. Da yawwa. Shi ne farkon ai wannan na wancan da yake da malmalawa, amma dai wuri ɗaya ne. Eh? To akwai mana ka kashe. To kaga to ka cire ta gaba ɗaya. Bello ne ko? Wayoyin nan da ya zo da su daga Lagos. Wasu a Port, wasu ina duk tarkato. A ba za ka je ka kira wani ba. Nan ma ka kashe nan ba komai. Za ka kashe wurin. A to ba sai mutum ya fita da shi ba cewa daina yawo da shi. In dai cikin masallaci ne ka nemi can gindin baranda. Ko? A to, ya cusa shi ƙarƙashin baranda. Hmm? Ban ji ba? To wa ya gani lokacin da ya cusa?
In aka ɗauke da an ɗauka, in aka ɗauke sai na sajadatu shukuri. Shi alhamdulillah da aka ɗauke. Ainihin na ji an ɗauke waya murna nake. Abin da ke cewa Bukhari, na ne me kake magana? Farkon ayan ko maɗaukin ayan ne? To ai sanin ayan da yawa. Eh? Iyyakum. Oh, farko kenan. Yace ko kusa da farko. Abin da ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu. Allah ya tabbatar muku da alƙawarinsa. Ma'ana alƙawarinsa gawa iyyakum. Alƙawarin da ya muku bin nasari. Shine ma'ana iyyakum. Qad sadaqakumullahu wa'adahu. Ma'ana iyyakum bin nasari. Wa'adahu iyyakum. Ba ku yi wa alƙari ba. Wa'adakum ina ya ka jona shi jone ke da iyyakum. Yayin da Allah ya muku alƙawari bin nasari. Idh tus'iduna a idh tahsuna inda kuke ta kashe su bi idnihi hatta idza fashiltum. Komai na tafiya mazan faɗa lokacin da kuka saba ɗin nan kuka taɓe wa ajastum kuka kasa bin doka an ittibai daga nan abin da ya same ku ya same ku. La alaikum assalam. Eh. Ha? Minkum man yuridu dunya ba kana ne wa minkum man yuridu al-akhirah yawon kaka aka ce ani cikin akwai mai neman lahira shi kake magana shi ne ainihi ce shi ne fasa bata bihi hatta kutila nan ya za a kashe shi. Mai neman lahira bai ɗaga daga inda annabi ya aje shi ba. Mai neman duniya shi ya tashi daga inda aka aje shi. Saboda kana wahum wanda suke masu neman lahiran daga cikinsu akwai Abdullahi dan Jubair da sauran wanda suka tsaya tare da shi. Kenan. To yau aya ta 153. Udkuru idh tus'iduna, ku tuna lokacin da kuke daɗa nisa daga wurin yaƙi. Kun san nan cikin inda ake gumurzun nan, inda ake karan battan nan, annabi na ciki. Maimakon ku kutsa ku shiga ciki, sai kuka fara nesa da wurin. Ka san matsoraci abu ya abu, haka zai dinga ja da baya, ja da baya kai ko kuka ware. Tub'iduna fil ardi haribina wala taluna, ba ku juyowa, ba ku juyowa, ai ta'arrajuna ala ahadi, ba ku juyawa kan wani. In kuka gungun jama'a ma yanke su kuke yi. Ka san mutum ya riga ya tsorata, ya riga ya firgita, to duk wanda ya gani magudun shi ke bai sani bai ɗauka su maƙiyan ne. Ba ku bi ta kusa da wani mutum, gudu gudu, in ka ga gungun jama'a su yanke, haka aka dinga gudu. Kuma haka za ka ga al'adar ai mutumin da aka koro. Komai bai yadda da shi, inuwa inuwa yana iya ga taron mata mai tsere ce ga wasu can duhu. Shi ne talwu. La talwuna, ba ku bi ta wajen inda ma wani yake, ai ala ahadi. Alhali can ciki. War rasulu ya da'uku fi ukhrakum, gashi annabi na kiran ku bayan ku, bayan ku nan ku dawo, ina za ku je? Ai min wara'ikum yaqulu ilayya ibadallah. Ku yo wajena bayan Allah, maza a kawo min ɗauki, bayan Allah a kawo min agaji. Kai subhanallah, gawa ce. Amma ina shaiɗan ya riga ya ci nasara.
Ya firgita su, sun firgitu. Nan wurin akwai na ce warada fi dalika hadithul Barra bin Azib radiyallahu anhu. Fima akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 4067. قال جعل النبي صلى الله عليه وسلم على الرجالة يوم أحد عبد الله بن جبير. Kun ga fa'idan majamu'a, majamu'a, majamu'a. Ana iya ajiye majamu'a kaza ga amana da aka ɗora muku. Majamu'a kaza ga amana da aka ɗora muku. Amma in an riga an yi majamu'a, an yi majamu'a, an gama, kusan a ce mai wahala, sai dai ina ma da an san aiki. Saboda haka nan an yi majamu'a kaza, majamu'a kaza. Wannan majamu'an maharba ne suka taru. Saboda ana zaune kaga wurin yaƙi ne, an san maharba da ke cikin mu da wurin yaƙi ne. An san su wane, ko a irin gidaje ne can an san waye maharbi, waye ba maharbi ba. Waye wanda baya kuskure. To da suka taru, aka taro maharban aka ɗora su majamu'arsu, sai aka ɗora musu wani babban gwanin harbi mai suna Abdullahi bin Jubair. Su kuma wa'annan maharba a ƙasa suke. Kenan zaka ce ja'alan nabiyyu shine fa'ili. Wa ya sanya? Abdullahi bin Jubair ala rijalati akan yan ƙasa yau Uhud. Su a ƙasa suke, amma ƙasan ba gaba ɗaya ba na wa'annan maharban. Maharban da ke ƙasa ba su da dawaki, a ƙasa suke. A tun da kaga ƙasan nan a doki za a yi harbi, amma bari har ka bar harbi ga wanda ke ƙasa. A inda ya iya harbi, akwai wurin tsayewa, akwai inda zai samu dama ya zen, ya yi wane ne, ya yi turmi a tsayuwar, sannan ana ya saki abin da zai saki. Wa aka ko wa aqbalu munhazimina. Shi kenan sai suka taho a matsayin sun fashe. Falizalika war rasulu yad'ukum fi ukhrakum. Manzon Allah na kiran ku bayan ku, ku yo bayan ku. Shikenan mu koma inda muka taso. Eh? Mu fashewa munhazimi. Ba ana ta misalin in kana shiga gona ka ga suna gangarwa suna dawowa, munhazimuna. Sun gudu, munhazimu. Kankara ya yi kankare, kaga wani gungu sun yi kwana, sun yi ta bakin rafi, sun gangara, sun yi wani shiga, munhazimu da can. In hazu in huzimu. Sun gudu daga can sun ga wahala. In hazama ya gudu, fa asabakum ainihin gamman bi gamme. Shine Allah sai ya saka muku. Ku gudu ku bar manzon Allah. A ku gudo ku bar aikin Allah. Ai sai Allah ya ɗora muku bala'i. Da isa dai da yake ba a sani ba, amma kuma ba hujja ba ne ba. Ana iya ce dai yanzu ake abun nan ko kuma ba a fara abun da gaske ba. Yanzu kusan na wasa ne ake yi. Duk wanda ibu ana tsakiyar aikin Allah ya tafi harkansa, sai ko Allah ya ɗora masa abin da ya ɗora masa. Da zai baka labari a wuninsa a cikin bala'i yau ne. Da bakin wannan waje, gobe gona za a je ta masallaci, to ni ma zan tafi gona ta. Sai ka rasa, wannan ya san kuma ganin da yake. Kana iya zuwa gona amma ba za ka je ta masallaci ba, tun da dai ba za a yi karatu ba, gonan masallaci za a tafi, to ni ma zan je tattaro amfanin gona nan kawo shi gida. Ai a ka'idan nan masallacin kowanne muna da amfani. Kana da shi, ina da shi. To amma aka ce ga aikin Allah ba dama ka ce a yi min uzuri zan je wuri kaza. Ya za a yi haka? Ana a tsakiyar aikin Allah Ana aiki nan wuce su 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 su, kai kuma ka ruga da gudu ka tattaro ɗan kayanka za ka zo ka zuba a mota. To yanzu inda kowa ya tafi wurin kayansa, mai kuke so zai faru? Ni ma ina da gona, bari in je ɗan ɗebo ɗan kayana in ɗora, ga banza ta samu. Shi ne motar masallaci. Zan samu a kai min kayana gida a banza. Sai dai ba za a iya faɗi ba. Dole ne nan ne wurin da za mu gwangwaje. Na sha gaya muku, idan aka je gonan masallaci ko magani bai halatta ka je ka sassaƙo ba. A to a lokacin wa? Lokacin ka bayar da shi na Allah. To babu yadda za ka tarkace za ka sassaƙo magani. Ko kuma a'a, ka ba wa ma'aikata aiki, bari ka je ka sallame su. Sai dai wanda dama ba a nan yake ba, a cikin yake ba, cikin dai 'yan masallaci. Wannan ya ce kaga irin su Malam Sabi dama a kullum nan suke wuni a gona. Baya wannan gona, baya wancan gona, amma 'yan masallaci da suka tashi musamman suka tafi gona, to wannan kaga yaƙi ya kai. Ba dama ka ce kana da gona za ka je can. Kai musamman ka je. To haka. Eh, ai to shi yasa ba kwa gane lokacin makaranta. Idan aka ba da hutu a makaranta, hutun me aka ba da? Eh? A'a, ba na ƙarshen wata a makaranta ba, da rana ko wasu lokacin da ake ba da ana ce masa iftar ko fito ko menene? Istiraha. To wannan istiraha na me? Eh? To sai ka je ka shagalata da wani abu. An ba da hutu ne gaɓaɓuwa su ɗan huta, a ɗan samu a ɗan miƙe, a yi haka, ana tashi komai energy ya dawo. To sai ka tafi aikinka. Kaga in an dawo lokacin za ka dawo a gaje. Ka gani? Gaskiya tana da wani amma fili take. In an ce a huta, a huta. In an ce a yi aiki, a yi aiki. Da ma a ce za ka dawo to ka ci gaba da kai aiki a gona, kai ba za ka huta ba. To nan ma ka saba, tun da kaga za ka sa wasu su ji kunya. Ya za a yi kamata akwai wani na aiki, ni kuma ba zan yi ba. Saboda haka nan duk kowa ya gwarzo ya gaji, to shi kenan daga nan abin da za a yi kawai a huta gaba ɗaya, ko ba gaji ba zo ka zauna. Shi sai ba a son shuzuz, shi ne ake cewa man shazza shazza fin nar. An ce a je a huta, za a je a ci abinci, ba za ka ce ni ba ruwana, ni bari in ɗora. Kaga duk ka saba wa mutane. Kaga lamarin ka ya zama bala'i. Ba taimako kai ba, ba ƙoƙari ba, shaiɗan ne ya zuga ka bari ka saba wa kowa, ka fi kowa, ka yi wane ne wa kowa. A'a, haka za ka zauna. Kuma ka nemi inuwarka. Kuma ka bar masu bacci su huta, su kwanta su yi bacci banda hira. An ce ne duk a koma a kwanta a huta. In ma ba za ka kwanta ba kai shiru. Ai ka ga makaranta ana je sai an ba da lokacin da za a yi shiru, ko kai bacci ko kai shiru. In kai shiru nan ko in ka miƙe, in Allah da aikin da za ka yi za ka dawo sabo. To shi kenan an ce za a zauna a wurin kai ko ka tafi ɗiban tafasa. In har aikin ba a gurzuwa sosai, sai a canza mai gudanar da aikin, ya zo da a zo da wanda zai gurza jama'a su gurzu su san Allah ɗaya ne. Don da haka nan kawai lokacin aiki aiki, lokacin hutu hutu. In an ce za a ci abinci, ka tsaya ka ci abinci. Eh, abincin ba daɗi gare shi ba, amma saboda dai karrama kar ka saba. Kada ka saba wa mutane. Saboda yadullahi na aljama'a. A wannan ware wannan da kai ba zai zama kila tsautsayin Allah sa kuna mata gasa ma cizo tukuna. To ban san ka tsallaka ka tafi aikin ka. Saboda haka nan yayin da kuka saba ɗin nan, fa asabakum Ainihin fajazakum, ainihin bifirarikum, Allah ya saka muku ta dalilin wannan gudu da kuka yi an nabiyikum wa fashalikum an aduwikum wa ma'asiyatikum rabbakum. Daga nan Allah ya ɗoro muku gamman, ay hazanan shadidan lil hazimati, bakin ciki mai tsanani. Ka duba yanzu kai ne za ka gudu, to gashi ka riga ka gudu. Ina manzon Allah yana can gidan ko zai shigo, da dai ka samu wani wuri ka makale. Bi gammin, ai gammukum lirrasuli bil mukhalafati, bakin cikin ku gashi kun saba wa annabi. Wakila alba gammun bi gammin, wannan ba'un bi ma'ana ala, sai ya zama ya gammun ala gammi ko gamman ala gammi, ai mudha'ifan, nunkin bakin ciki ala gammi fautil ganima, ga ganiman da aka ji ana tarawa babu taso tale, yanzu rayuka ake karbuwa. Likaila muta'alliqun bi afa aw asa ai aw asabakum, wannan asabakum za'idu, ai tahzanu li alla tahzanu, ainihin me yake da suna, ai likaila ai asabakum, za asabakum ɗin nan da likaila tahzanu, kawai wannan asabakum abin nan ne don kada ku yi baƙin ciki alama fatakum. Ha. Me? Shine ai nunki gammu din. Bi gammin eh? Mai abun nunkawa ai mudha'if mudha'afan ala gammin fautil ganima. Kaga bakin cikin an rasa ganima, ga kuma wani bakin cikin gashi nan an rasa nasara. Eh? Gam ala gammin ko fautul dai mu ala gammi fautil ganima, ba fauka ne ba. Na ku tsoho ne? Ya za ce mudha'ifan ala gammin fauqal gammi ko mu na mufa'un ne ala fautil gammi, ala fautil ganima. A tsoho ne da sabo ai. Eh? Naka? Oh, to me ka ji ka abun nan? Ka ce fauka. Eh? Wanne? Da yau kana da sauri ne tun da ba zan iya gani daga nan ba, kakka shigo musu wannan. Na me wannan fa naka ne?
Fauka.
Me
Fauka.
Fauka ina me fauti kuma? Eh, kai je ka ɗauka riga je to yanzu ya zan yi? Na gaba fautu ne. Wannan fautu an yi gyara ne, fautul ga fautul ganima ba faukan nan ne, fautun nan ya fi. Tunda kaga sun ruga sun fara tara ganima sai ga abu ya juye. Kaga bakin cikin an rasa ganima. Kaga fauqal ganima fautu ma dai ya fi. Fautu ne. Saboda haka nan ga ya ce ala gammi fautil ganimati likai la tahzan. Ai domin Allah ya tsaron ku don kada ku yi bakin ciki ala ma fataku ainihin minal ganimati wala ma asabakum. Saboda haka nan kuma haka abun da ku ya same ku shi ma ba za ku ga bakin ciki ba min al-qatali wal hazimati. Wallahu khabirun bima ta'malu. Allah na da cikakken sanin abun da kuke aikatawa. Aya ta 154. Thumma anzala alaikum min ba'dil gammi amana. Sannan Allahu ta'ala anzala amanatan, ya saukar da aminci alaikum min ba'dil gammi. Ya to amna ai tumanina. Sauran waɗanda suka zauna ɗin suka sai Allah ya kawar musu da dukkan damuwa. Ga gawawwaki, ga raunuka, ga menene, amma suka samu nutsuwa.
Wannan amnan nu'asa gengedi aka fara yi. Don kaga ana gengedi, ana cewa gengedi a yaƙi daga Allah ne, nutsuwa ce. Amma gengedi a makaranta sheɗan ne. Daga ana karatu kana lilo, to sheɗan ne. Amma inda ake yaƙi kana jin ƙaran bindigogi, boma-bomai na tashi, wane ne na tashi, ka ce kai, gaskiya dame ni. Da Allah ku ci gaba da faɗa. Ka zauna. To nutsuwa ta yi nutsuwa. Ba sai ka kunna taba ba, galiban irin waɗannan sai ɗauko taba ya kunna kawai ce ku ci gaba da faɗa yara. To amma na Allah kawai da shi kai bacci na ya dame ni. Gashi ba ana pop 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 pop, jawa ne ku shiga ciki zan ɗan huta. Eh? Eh. Ya dame shi, nutsuwa ne. Kaga rikicin bai ɗan shi da ƙasa. Ana faɗa a gari, amma ka sa masa sakata, ka sake sa sakata. Ka shiga can ciki, ka ɗauko waya kana bugawa, kana da ɗan wa NDA, ɗin Allah ka zo ka fidda ni daga inda nake. Shi kuma ya yebo yara raɓe, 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 bo, bo, bo. A zo a buɗe ƙofa, sannan a saka a ciki kamar kaji. Me na za ka je? Wajen kana dawo kawai kenan. Sai dai ka je ka taso, yanzu kana nan Tudun Wada, to yanzu abun rikici ya kwata mai wajen Nasarawa, bari ka koma gidanka na Nasarawa. Don bai kamata a kulle gari ba, zai yi wahala ba za a kulle garin nan ba yau. Bari ka koma Nasarawa, ni na koma Nasarawa. Sai dai baka san Nasarawa ba. Ko? Ba ko wani, eh? Ina take? Kuma ka san ta sosai ba. A zaman ɗan gari. Abun da sai ba. Saboda kaga gidanka ya kamata gidan nan na guda ko ɗaya ka kai shi Nasarawa. Magariba ta doso, ana ta haya da kace to kaga ban san abin da zai auku a daren nan ba. Ya kamata in koma Nasarawa. Nan ba matsala, bari in tsallaka can. To wannan nutsuwa ne. Ka gangara ka ƙarasa, ah, wani ka dawo jiya na dawo. Ai, ba to wannan nutsuwa ta samu. Shiga kai kwanciyar ka. Nan suna gadi, kai maka zo ka a ci gaba da gadi. To sai to an fanni ba gaskiya bacci nake ji. Bari in kwanta a nan. Shi ke nan ka gama baccin ka. Amma ka yi tsoro-tsoro ba bacci, ka yi da magana. Mutum munafuki munafuki ne. Yahsabuna kulla sayhatin alayhi humul adu, tsoro daga munafunci yake. Duk munafuki za ka same shi matsoraci. Kai dai ka bar shi da haɗa sharrin ana zaune lafiya. Ya ƙulla wannan, ya ƙulla wannan, ya ƙulla wannan, da ya ji a gari an fara rutututu, rutututu, to fa ya rasa inda zai. Wani ma mota zai shiga, abba sai garin su. To mu kuma nan fa. Ai inda ake tsammanin hatsari, to nan ne musulmai ke ta shiga. Ya ta shiga wurin a ƙara duhu. Wannan sai shiru. Summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan. Ita ce tumanina. Nu'asan badal, ainihin badali ne. Wannan badalin amnan ɗin ne. Amnan shi aka saukar. Sai aka ce a'a, aminci, wanne irin aminci? Nafsu aminci, gyangyaɗi. Ai ƙarshen aminci kenan. Yagsha ta'ifatan minkum. Gyangyaɗin nan yana lulluɓe wasu daga cikinku. Yagsha ta'ifatan minkum, akwai naharu amma kaman babu komai, ƙira'o'i ne. Yagsha ta'ifatan minkum wa humul mu'minuna. Su ne mummunai. Fakanu yamiduna, suna angaje. Yamiduna, suna ana ai mai yamiluna. Amma ba nan a faɗa ka je ka dinga lilo, amma ba masallaci ba. Ku dudduba mana, ko wani zai yi lilo yau.
A yafe wanda bai jin Hausa. Ai Idris ne ma yake lilon ko. Idris, kai da kake lilo. A kai kuma kai masa anyi ba sharri kai masa ba. Wai kai lilo, ni dai ban gani ba. Ina ne? A kai kuma na ga abun. Mutumin da yake a tsugune, ta ina zai lilo? Yamiluna. Ai shi ma gwani ne da asubahi, in dai da safe ne, duk inda kai da shi ko ka ɗauko shi kana ya gwammace ya tsaya bayan Alhaji Bature. Can inda Alhaji Bature ya baje kolarsa da jama'a so ya koma baya can sai ya zauna. Sai ka ɗauka kaman bai zo ba. Abu igabe ma can suke tafiya suna taruwa wajen suna bacci. Na'am. Yamiluna. Ai tahtal hajafi. Ha? Yamiduna, shine, oh, na yamiduna, ai a nassin ne yamiduna. Mu akwai baka da aka sa, kaga namu ba irin naku ne ba, mai tsadar. Sai aka yi wancan yamiduna ba kowa ya san shi ba. Sai aka ce ma'ana yamiluna. Tahtal hajafi. Wannan hajafi ba zan fassara shi ba, sai malam ɗin ya fassara shi. Ai bi fatahil jimi haja. Hajafatan. Jam'u hajafatin. Ismu littursi. Suna ne na ainihin mai garkuwa. Wa durqati. Nau'in garkuwa ne. Kaje kana riƙe da garkuwa, ka bi garkuwan ku tafi can. Garkuwa ta yi kama da fefe, kaman fefe ne, ƙaton fefe. Saboda in ka ga kibiya na zuwa sai kai haka, sai ta samu garkuwa, ni ta faɗi ƙasa. Can ma ka ga abun nan garkuwa. Can ka ga wani ya yo kukan kura ya kwanta ya yo kanka da tsinin mashi, sai ka sa garkuwan. In ya caka, haba ka riƙe ko mashi. To ka san riƙon da kai wa mashin, ka fi shi ƙarfi a lokacin, tun da kai riƙon mutuwa kai. Shi kowa a lokacin nan yana fassara kansa mugu ne. Muguntar da ya shirya yau za ta juye da shi, ƙarshen sai saka maka. Ka ce ko da wa aka haɗa ku. Ta ina zai juya har ya ɗaga nan da nan? Shin ma ka same shi da mashin nashi ko wanda takwabinka da kake ji da shi ka sare a garan. Shi kenan. Ka kwantar da shi sai abin da hali yayi. Kuma nan sai ka yi masa dariya. In banda ba don da sauran faɗa kawai sai ka tsaya ka sashi a gaba ka dinga kyalkyala dariya. Lahiya, lahiya. Ka sare a garan. Mashin sana hannunka. To haka nan ne inda ake neman zafin nan. Inda tsoron hannu ne, a yafi mai makami zafi. Kafin mai makami ya ɗaga hannu ya yi abin da zai, to, ya ɗaga makamin sai abin da zai, to mai hannu ya aikata abin da zai aikata. Sai dai ba shi labari. Sai dai tsoro ya sa ka tsaya kana tsoron kada kana kallon wancan makamin. Tasqutu as-suyufu, har gashi takobi na faɗuwa minhum daga gare su. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. Akwai wasu jama'a su rayuwarsu ta dame su. Anfusuhum, rayuwarsu ta dame su. Yanzu kaga ce maka za a je gona, ce ni ma bari in tafi gona ta, ai kaga rayuwarsu ta dame shi. Ba Allah mai halitta, ba kunya, ba tsoron Allah. A ce ana haɗu ana aikin masallaci, ka wuce jama'an masallaci, ka wuce gonanka. Ai sai dai ka zagaye. Sai dai ka zagaye. Wa'inda suke tafiyan nan, kana nufin su ba su da aiki? Ko kana nufin ba su san ciwon kansu ba? Ko kai kaɗai ne mai 'ya'ya? Idan wani suka mai iyali, ta ɓata mako, in buga ta iyali. To za ka yi. Shi ko wannan yana tara na aure ne. A cikin kuwa ya kamata ya tafi wa inda akwai cancanta, wa ya kamata ya tafi gonar shi? Eh? Mai tara na aure. Da ku bar masu matan masu kuɗi da kansu. Masu 'ya'yan.
Shi fa wannan yana tattarawa ne taro sisi, yana so yi laifi, yana tarawa ya abun nan ya bari ya je. Kai ko hakka yi auren, hakka yi kaza, hakka yi yaya, wanda ko ka mutu dai duniya ka gama tsotsan duniya. Wanda yanzu lokaci da zaka nemi lahira. To amma kuma sai a gari ya rasu ka hankali. Har ma wai shi ne da bakin magana kuna a ba san ciwon kansu ba. A tafi wanda ya tafi aikin addini bai san ciwon kansu. Sai kai da ka zauna kai hidiman yaya kai ka san ciwon kanka. Kai wallahi malam, wai Hausa na a nan za ta samu shiga wasu. Da sake. In dai an sani to ya kamata da sake. Kana za ka tafi wurin Allah nan yau ko gobe. To amma ka ba za a yabe ka ba, na bar wa iyali na buhu kaza, na bar wa iyali na kaza. Duk da yanzu jahiliya har idan mutum ya mutu kirari ake masa, ya mutu ya bar miliyan kaza, gida kaza, da abinci buhu kaza, da wane ne kaza, da wane hattin kahon wannan ake hafaɗi ake a gidan rediyo. Kasan jahiliya ta dawo? Ai na ga ba ma jahiliya ba ne ba, wauta ta dawo. Malaman addini fa haka. Ya mutu ya bar matan aure, wani a ce cikakku guda huɗu, kuma ya bar dukiya, tsabar kuɗi, ya bar kaza, gonakai kaza, gidaje kaza, wane ne kaza. Amma ba a ce ya gina masallaci kaza, ya yi makaranta kaza, ko ya jagoranci an yi kaza. Ba fa ana nufin a lisafta masa ba, domin wanda yi makaranta da wanda yi gida da wanda yi masallaci bai san a faɗi. Shi Allah yake so ya san. I'malu fa sayara Allahu amalakum. Eh, ko roɗuwa ba zai roɗu ba, a'a ka faɗi ka yi kaza, ai koyi da kai ce a rasa wanda za a koyi da shi sai ni. An taɓa koyi da matacce? Da mai rai ake koyi. Da annabi za ka yi koyi, da sahabbai za ka yi koyi, amma ba da mutumin zamanin ku ba, kayansa gauraye da kamuya muya, ba da shi za ka yi koyi. Yi koyi da annabi. Cewa aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, ba laqad kana lakum fil amilina uswatun ba. Ba ce kai koyi da masu aiki ba, rasulullahi za ka yi koyi da shi, don kada ka yi nesa daga annabi. Da Annabi Ibrahim an ce ai koyi da shi, musamman aka ware wajen aƙida. Saboda ka wa ta'ifatan qad ahammatuhum anfusuhum. Dan zaka ce kai amma wa'annan mutane ana dukan annabi za ku tafi, to naka bai bi muni ba. Kai da a wancan zamanin ka zo zai wala ka laika wurin. Da wuya ma ka musulunta. Tun da yawa suke bi, za ku an ka biya za ga anna sun fi yawa, su za ka shigo ciki. Saboda haka nan an fito hamalathum alal hammi, wannan shi ya kwashe su akan damuwa, damuwa da ainihin kansu. Fala ragabata lahum illa najatuha, ba su da wani a gaban su sai tsiran ran dunan nabi sallallahu wa ashabi. Kai kila ko Isa Allah bai aiko shi a zamanin mu ba, mu kuma Allah bai zaɓe mu can waɗanda za su yi zamani da shi ba, ya dai zaɓe mu muna cikin al'ummarsa. Amma ka duba irin yadda sahabban nan mala suka ba da kansu, irin su Abu Dujana ya karɓi takobi, ya yi faɗa da takobi sai da ya kuɗin da takobi ya zama bai da amfani, sai dai damƙa da hannu. An kai kibiyoyi na yawo a cikin jikinsa, ya zo ya tsaya kawai ya kare annabi, ya ba da ƙirjinsa. Duk kibiyar da ta zo sai dai haka ta same shi, ta yi haka ta same shi. In wani arna ya kutso ita hau da mashi, sai dai tare mashi da ƙirjinsa. Ba ƙirjin kaɗai ba zai kai duka, yana gudun kila ga wasu can, tunda dai kana kallo ko a duniya ka ga mutum na faɗa da mutum biyar. To haka wai na su ne masoya annabi. Dole in ka kalle su, ka kalle ma sai ka ce kai.
To sai yara masu magana da wankakkiyar zuciya ce, jama'a ko saboda Allah mu ba munafukan da ake magana ba ne ba. Abinda muke faɗi daban, abinda muke aikatawa daban. Falam yanamu. Ainihin ba su iya bacci ba su. Wa humul munafiquna. Yadhunnuna billahi ainihin ghairal haqqi. Suna mummunan zato wa Allah. Ai mummunan zato. Yadhunnuna billahi zannan ghayra dhannil haqqi, ba zato na gaskiya ba. Gani ake yi annabi ya gama yawo. A wasu faɗi suke yau sihiri ya ƙare. An riga an karya annabi yau. Zannal jahiliya, irin mummunan zato irin na jahiliya, ka zannil jahiliya, haythu i'taqadu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qutila. Ni ban san abu ribar da mutane suke so su ce ba an ci an kashe wani. Kawai ana ce an kashe wani, kowa ne ya mutu, kawai tunanin su zai wajen gado. Kowa zai ɗauki kaza yanzu, kowa zai ɗauki kaza yanzu. Ba kwa ganin yadda ya mutu. Ka san ba za ka iya ɗaukan abun arziki a za ka jama'an ne, jama'a su kewayo ka ka kawai wannan ya zo ya baka kaza, wannan ya zo ya baka kaza, wannan ya zo ya baka kaza. Ana faɗa kan kujerar. Talle jikan ko ya ƙara tsawon raiwa ɗan uwana ke je ce ka tai ka sassaƙa ta mana kujerar. Han gaskiya ne. Kana faɗa akan kujerar wani. Tai ka sassaƙa ta ka. Kawo. To ina shi maciji ne. Ba zai iya sassaƙa tashi ba. Fulani suka ce mboga nyiɓa ne natta. Ba za a fasara ba. Tambayar baka Zamfara zai fasara maka. Haka yake. Boga nyiɓa ne natta. Da barista ba don barista ba su fasara ba. To ya riga ya shiga cikin tsakiyar yaran. Maciji a gina maka ka shiga. Shi ba zai iya yi ba. Sai dai wani ya shiga ciki, to haka Fulani suke cewa wane ai wane boga ni ba ne natta. Bai da amfani. Sai dai a yi a gama ya zo ya shiga ciki. Shi ce zai mulki. Falan yuzhir dinahu wal me yake da suna ana ba cewar ai za a kashe annabi. Ai jahiliya haythu i'taqadu anna an-nabiyya qutila falan yadhhara dinahu wala yatimmu ma da'a ilaihi, ma'ana addinin sa ba zai ɗaukaka ba. Haka suke ɗauka jahiliya. Ina yalla ƙaryar banza ne, ko zuwa musu ido za su watse. Sai ga sun ƙi watsewa kuma. Ya tafi ya daɗe, in ya yi kwana sai ta da an ƙaru. Ya bi yan abokansa su watse su tafi inda za su tafi. Can ya yi kwana sai ta da an daɗa faɗaɗa. To haka, ke suna ɗauka addini ba zai ci nasara ba. Wala yatimmu du'a ilaihi, ma da'a ilaihi, abinda annabi kira zuwa gare shi ba zai cika ba. Aw la yunsaru, ko ba za a taimake shi ba, haka suke zato. Yaquluna, suna masu cewa a hallana min al'amri, ainihin da yake da min shay'in. Sai ba mu da komai a al'amari. Eh, za an karɓe komai daga hannunmu. An karɓe komai. Hallana a wannan hali ce malana min al'amri ay an-nasaru alladhi wa'idnahu min shay'in. Ba mu da komai. Wato kasan annabi na ga faɗan Khandak ne ko yadda ke dutse. Wuta ta yi tartsatsi ce mun ci Farisa. Na hango fadan yanzu hasken nan da ya haska ka dubi tsakanin Farisa da abun nan, amma da tartsatsi ya ɗaga ya sai da ga fadan. Ya sake dukan ɗaya ɓangaren ɗin sai ga Rom, ga masarautar, ga Turawa a ƙasa yana kallon su cikin wannan ƙyallin. Ya ce mun ci Farisa mun ci Rom.
Shikenan aka je yaƙi, suka ce wannan alƙawari ba wani alƙawari da aka yi mana. In ba alƙawarin kamar yadda suke faɗi. Malana min al'amri ai an-nasari, wannan nasarar da ake magana, allazi wa'idnahu, ainihin min shay'in, ba mu da komai. Qul lahum innal amra kullahu, ai al'amarin nasara gaba ɗaya, kullahu bin nasabi ainihin tawkidan, wa quri'a bir raf'i, kulluhu mubtada'un wa khabaruhu lillah. Al'amari gaba da hannun Allah ke, shi ke tafiyar da shi yadda ya ga dama. Ai alqada'u lahu yaf'alu ma yasha. Yakfuna fi anfusihim, su irin wa'annan mutane, irin wa'annan munafukai, tsammani suke tsakaninsu da Allah ba san da su ba. Haka suke zato. Su kuma Allah ya riga ya bankaɗa su. Sai na ce kamar ɗana bai talibi. Lokacin da ina hana su fita, in an gaba, in ka gama karatu ce koma can, saboda kaga ina nan haka zan koma wurin mata. In na koma wurin mata can ina karanta nan duk sai su watsa, in neme su in rasa, ina wane ya gudu, ina wane ya gudu. Sai na ɗauka in na wannan karce koma can, in na wannan kartu koma can. Da Allah ya sa shi kuma mai talimi ya zo da wuri ya samu layi, ya koma can. Da ya koma can, can na juyo, kafin in juyo malami talimi ban gama nan ba sai iyo ifita ta tafi inda na ajiye shi sai su lalace. Sosai. Ina kallon nan ya daga ta windo wani abu ya wuce ko na sake ƙura ido, ya rufe ido ko ya tsallake ƙofa. Ni dai na ga abu ya wuce, na ce kai waye gitta, aka fashe da dare, aka ce mai talimi ne. Yanzu ba kuma san shi ba mafi yawa. Ya dawo da ce to ka gani, shaiɗan ya zuga ka, ka tafi ka saba min. Sai kuma shaiɗan ne ya zo ya nuna min kai saboda mu yi gaba. Kai ya kana ma saba min, sannan shi ya zo wuri na ce to ya nuna min ga inda kai, ga kanan kuma na ganka. Sai ka gani yanzu duk inda kake zata yi gaskiya ta fi. In ma kamawa fita ta kama ce tsakani da Allah wannan fitan da gaske ne ba gudu zan yi ba. Shikenan sai ka je ka dawo. In ko ka taɓa yin wannan irin wannan to ka san ba zan yadda ba. Ba a ya saran mumini a rami ɗaso. To haka suna nan sassaƙe, suna ɓoyewa, suna tsammanin ba a san su ba, kuma Allah ya riga ya bankaɗa su. Ibn al-Qayyim ya faɗi, ya yi magana ma dogo a kai. Shaiɗan ɗin nan da ya sa ka aikata kaza ka kulle kaza shine zai zo ya tono abin da ke zuciyarka, sai ya gaya wa wanda ba ka son ya sani, ya yi hanyar da zai sani. Ba ga wani wanda ya kisan kai da ya tashi zai binne wacce ya kashe ɗin, sai shi ɗaya riƙe zanin ta gefe ga ƙaddarawa zani, ya riƙe zanin, yi ta mai da ƙasa, yi ta mai da ƙasa, ya gama ya tafi. Da ya tafi sai wanta sai mafarki an binne yarinyar na wuri kaza. Aka ce kai ba zai yiwu ba. Mallam suka zo suna duba suka ƙasa ƙasa sai ga guntun zanin ta daga waje. Kai ga wani abu nan ana haka aka ganta. To haka kullum mutum ya ka daina ganin kamar dai wannan karan Allah ba zai gane ka ba. Malam da gaske Allah Allah ne. Wallahi malam ya tashi bankaɗa ka zai bankaɗa ka irin wata bankaɗawa ba yadda za a yi ka karyata. Ba hanyar karyatawa. Ta kwanda ma mutum ya lisanci gaskiya ala ayyati hali. Billahi ay alqada'u lahu yaf'alu ma yasha. Yukhfuna fi anfusihim, za ka samu suna ɓoɓɓoyewa a cikin ransu. Ma la yubduna laka, abin da ba su bayyana maka shi ya Rasulullah. Wai to bayan annabi wanda ya riƙe ragaban mutane ya zai? Annabi ma an nemi a koye masa, an nemi a yi masa abin da za a yi masa, yaya wanda ba annabi ba? Ya ƙolona suna ta faɗi bayanun lima qablahu. Law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna. Law kana lana Min al-amri, ma'ana min an-nasar. Inda muna da nasara, muna da abun da aka da wani abu na nasara, ma qutilna hahuna. Aw law kana al-ikhtiyaru ilaina, inda zaɓi namu ne, mu yi shawarar da lam nakhruj, da ba mu fito ba, fa lam nuqtal. Lakin akhrajana karhan, an hiddo da mu dole, ba ma son zuwa aka ce ku fito. Mutum kuma ina jin kunya, ya kama hanya ya fito. Qul lahum law kuntum fi buyutikum. Da ma za ku kasance a cikin gidajenku, wa fikum man kataba Allahu alaihi alqatla, a ciki akwai wanda ajali ya zo masa, la baraza alladhi kutiba alaihim alqatl. Ainihin ai alladhi kutiba alaihim alqatl la kharaja, wanda aka kaddara musu mutuwa da sun fita. Kaga mutum yana tsoron mota, yana tsoron mota, sai taya ta fita ta samu mutum a cikin ɗaki. Kuma in ta fita ɗin tana irin wani matsiyacin gudu. Duk wanda ta yi aron gama da shi sai gyaran Allah. Ko a waye gari mutum ya gudu rikici ya shiga ɗaki, kana shiga ƙofar ɗaki sai ga makahon harsashi. Kana cikin gida, ya zo ya same ka. Ila madaji'ikum, ila madaruri, zuwa wurin kwanciyarsu, masari'ihim, fa yuqtalu, da sun fita. Yace la kharaja alladhi kutiba alaihim alqatl, wanda aka kaddara musu kisa da sun fita, ila madaji'ihim, ay masari'ihim, fa yuqtalu. Wa lam yuntihim qu'uduhum, zaman gida ba zai tsayar da su ba. Yanzu sau da dama mutane suna tsoron zuwa gona saboda kada a kama su. To yanzu a cikin gari ake shigo ana kamawa. Za ka ce wane an shigo cikin gari, wane an shigo cikin gari an sa. Kai akwai wanda aka kama shi ma gaban fadawan sako. Suka zo suka sa kayan menene, kayan makaɗa. Dogar suka ce sun zo ne su gaida oga. Oga na zaune a ciki, kai suna shiga ciki ya gajiya suka faɗi suka gaisuwa, inda suka yi suka cire riguna sai ga wuta. Shi kuma oga ya san sharrin wutan. Kwala ɗaya ne sai dai wani ba kai ba. To yanzu abin da za a yi dai kawai yanzu ka ba mu haɗin kai. Ce to, za mu fita ka dinga magana kana dariya. Wanda ka saba wasa da suka yi wasa da suka ce musu muna zuwa, na yi baki. Kuma haka ya fito. Ina magana ina dariya, ina magana ina dariya. Har aka je motarsa suka kunshe shi a ciki. To saboda haka nan ka kama Allah. In Allah ya kaddaro za ka mutu, za ka mutu. In a hannunsu za ka mutu, mana sai ka ji hannunsu. In kuma Allah kwanan ka ya kaddara asibiti za ka mutu, sai ka zo ka kwance ka asibiti ka yi jinya ka mutu. To haka, alladhi kutiba la wutu la mudajihim. Da sun fita, wa lam yuntihim qu'uduhum. Li'anna qada'uhu ta'ala ka'inun la mahalata. Shine Ali ke ce to ni yanzu saboda Allah wace rana zan ji tsoro? Ran da ba kaddara min mutuwa ba, ba zan mutu ba. Ran da aka kaddara min mutuwa ba zan iya tserewa ba. To ya za a yi? Kawai ka ji tsoron Allah. Wa fa'ala ma fa'ala bi Uhud. Ya aikata abin da aikata, ya aikata Allah kenan abin da aikata a Uhud ɗin nan, ani liyabtali Allah ma fi sudurikum. Don Allah ya bayyana abin da ke cikin zukatanku. Don in aka samu ibtila'i, duran da masifa ta auku, ka san abin da zaka zauna kana kallo? Idon mutane zaka dinga kallo, maganganunsu zaka dinga kallo. Duk ran da masifa ta faɗo, to ba masifar zaka kalla ba, in a kusa take, kaga zaka iya yin wani abu ka yi, amma in ba haka ba maganganu zaka dinga bi. Wane ma ga abin da yake, wane ma ga abin da yake. Malam mata, wance ma ga abin da ta ce, shi zaka dinga kallo, me mutane suke faɗi. Zai yiwu hadirin ya kwaranye bai yi ruwa ba. To kaga in hadiri ya kwaranye ba yi ruwa ba, kaga Allah ya tona maku su. Me wata manufa ta bayyana, tunda mutum bai iya ɓoye manufan shi. To ganin in masifa ta faru, haka nan lokacin kake sanin waye naka.
Waye wanda ba naka ba a lokacin? Ainihin min al sudurikum min al ikhlasi wan nifaqi. Wal yumahhisa ma fi qulubikum, kuma Allah ya yi haka ne don ya bayyana, ili yani yuzhira ma fi qulubikum, ya bayyana abin da ke zukatan. Fatazidu imanan bi anna Allah yansurukum. Wallahu alimu bi dhati sudur. Ay bima fi qulubikum. La yakhfa alayhi shay'un. Wa innama yubtala, Allah kan jarraba ne li yuzhira ma fi qulubikum. Ainihin linnasi, a bayyana abin da ke cikin zukatansu wa mutane, al-mukhlisu fi imanihi wal munafiqu fihi. Na'am. Kai zai shiga kuwa ida da tsawo. Ko sai da ya kwashi shafi wani biyu, wancan da wancan na gaba da na haroyi, baharoyi ne ma, ga wancan ga wancan. Da akwai ɗan guntu a baya, sai dai shi yana daga cikin karatun abun nan. Ba san irin abin da aka binne a wurin nan ba. Ko wannan ga a tsaya haka ko. Don zai iya tsawo. Ba matashiya ko? Babu. To saboda kana a bashi haka kura haka. Shi karatun shi ya tsara kansa. Zan farke wata rana na fara yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد.